Mutanen manzon Allah suna tare da shi, ana ta dukan waɗansu kamar Ammar ibn Yasir, an kashe Yasir ɗin, an kashe uwarsa Sumayya, aka soke ta a farji ta mutu. Irin su Bilal an kwantar da su a rana, an dutsa, an ɗora mashi dutse ya zagi annabi, yana ahadun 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 ahadun. Abubakar zai wuce ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kuma kashe mutum ne ce kai ka bata shi da kai da mutanenka, ya sai shi yan tashi. Amma Rauna Yasir an kama shi, an ɗaure shi, an ɗaure hannunsa. Abu Jahal ya ce ba za mu kashe ba, kai yaro ne, kai tunani, kai tunani. Shikenan, me kuke so in faɗa? Ka zagi annabi. Sai ya zaga, amma fa baki ba zuciya ba. Ana kunce shi ya ruga da gudu jan annabi ce na halaka ya rasu, na halaka, sun matsa mun, sun kashe uwana, sun kashe ubana. Me kace masu? Sun ce in zage ka, na zaga, na halaka. Annabi ya ce a'a, ya kake jin imani a jikin ki? Ina jin imani daga kaina har kafana. Annabi ce gobe ma an sun kama ka ka faɗi haka. Akwai wani saurayi a Maka lokacin nan wanda iyayensa saboda so da dukiya sukan yi masa tufafi, sukan yi masa tufafi gaba ɗaya daga sama har ƙasa, sukan sa masa munduwa gold da gold, yana yawo a Maka, duk samari na sa. Allah ya bashi za a yi imani da annabi. Uwansa ta ce ka kafirce ma annabi, ya ce ba zan kafirce ba. Suka kwaci kayan adam, suka bar shi da yunwa har yana sa tsumma. Sai uwan ta kira shi ta ce to ko ka kafirce ma Muhammadu, ko ni ba zan sha ruwa ba, ba zan ci abinci ba, ba zan zauna a inuwa ba, sai dai ka kafirce ma annabi ko in mutu. Ya ce bismillah. Ta yi ni bata ci ba, ta kwana bata ci ba, ta sha inuwa ba. Yamma ya yi yunwa ya kama ta kamar sai zo tsaya kan da ya ce mama, idan kina da rai guda 100, ba guda ɗaya ba, ranki guda 100 ne, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu har su kare, wallahi ba zan kafirce mu Muhammadu ba. In kin ga dama ki ci, in kin ga dama kar ki ci. Okay. Sai kai yaro ya lalace, ku kawo abincin ci.